An wanda ke bakin tsohuwar kasuwa da ke garin Ikara, ƙaramar hukumar Ikara, jihar Kaduna, Najeriya. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farin jaka da annabin mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa, wato abokansa, da waɗanda suka bi ta farkin sa da kyautawa har zuwa ranar ƙarshe. Yan uwa musulmi, kamar da muka sani, a duk rana irin ta yau, a lokacin wannan, muna gabatar da karatun littafin Al-Kaba'ir na Sheikhul Islam Al-Hafiz Shamsuddin Zahabi rahmatullahi alaihi, wanda dan tarihi da ya kiyaye, yau 3 ne ga watan ainihin wato Sha'ban, hijiriya ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina da shekara 1446. Wannan shi daidai da ukun dai ga watan Fabrairu. A uku ne duka, ban yadda ba. Ya aka yi? A oke, 31 ne? To haka yake na sunansa da gibi haka yake, amma za su haɗu nan gaba gila. To saboda haka wannan shi daidai da 2 ga watan Fabrairu a miladiya ta Annabi Isa da shekara 2025. Dama shi Fabrairu mai 28 ne ko? To saboda haka, a tsakanin da Allah, mun sami 'yan kwanaki, 'yan makonni kaɗan wanda ba mu ɗora sabon karatu ba saboda bujurowa na bukukuwa, wanda har zuwa yanzu ma dai muna ciki. Kuma sannan da wasu matsaloli da suka dinga ɗan bujuro mana na tafiye-tafiye, kamar ranar yau an ɗan shiga wasu ƙauyuka saboda gudanar da wasu ayyukan da'awa wanda muke fatan Allah ya karɓa mana. Sannan kuma mun zo da niyyar mu ƙara karatu, amma saboda wasu abubuwa da suka faffaru wanda da buƙatar al'umma mu ɗan yi wa junanmu tambihi na musamman, wanda shi ma yana cikin, shi ma ɓangare ne na wasu zunubai wanda ya kamata mu ƙaurace musu. Shi ma kabira ce daga cikin wato kaba'ir zunub, wanda ya kamata shi ma mu dajiya a kansa. Sannan mu kalli wasu gaɓoɓi na abin da ya kamata mu gyara domin rayuwar mu ta yi kyau. A makon da ya gabata, dan uwa Fadilatul Ustaz Muhammad Awal Umar hafizahullahu ta'ala wa yar'a ya zo ya faɗakar, ya zaburar da mu akan wasu abubuwa da ya kamata mu gyara. Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. A yan uwa, ina daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi shine addinin Musulunci tabbas shine addinin gaskiya, kuma shine karɓaɓɓen addini a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine kadai addini mai tarihin da babu kamar shi. Duk wasu addinai da suka zo na shaidanu da wasu irin abubuwa da ake musu da addinai masu bautan Allah da masu bautan Allah ainihin da wasu masu ba. Allah ta'ala zai musu azaba. Yan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata mu sani, idan dai har ainihin wato a haƙƙin junanmu Allah ta'ala ya nuna cewa wajibi ne mu zanto masu kula da wannan. Kuma kada mu manta, a cikin dai ita wannan sura, Suratul Hujurat, wannan abubuwa ne wanda suke da ya kamata mu zanto masu kula da shi. Sannan mu zanto masu ainihin wato a bayan mutunta junanmu, sannan kuma mu dinga jin cewa jikinmu ɗaya ne. Mun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa lalle ainihin wato musulmi da musulmi yan uwan juna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin Bukhari da wasu ana to malaman sunna da suka yi riwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa washabbaka baina asabihi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai mai imani, ainihin wato dubi da dangantakarsa da dan uwansa mai imani, sai ya ce kamar gini ne, yadda sashin sa yake ainihin wato yake sarke da sashi, yake karfafan sashi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kwatanta da yan yatsunsa domin ya nuna yadda zumunci yake. Wannan yana daga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin daban kuma yake nuna cewa masal mu'mini fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim ka jasadil wahid, idha ishtaka minhu udhun tada'a sa'il jasadi bis-sahri wal huma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kwatankwacin zumuncin da ke tsakanin wato mummunai masu imani a wajen abin da ya shafi wato zumuncin junansu, ƙaunar junansu da kuma tausasawa juna, yake cewa to kamar alaƙar gangan jiki ne, yadda wayarin ɗin gangan jiki yake, ta yadda idan wani sashi wato ya kamu da ciwo a jikin mutum, to za ka ga sauran ɓangarorin jiki su ma sun kamu, su ma sun ɗanɗani wannan raɗaɗin ta fuskar jin wannan raɗaɗi da kuma zazzaɓi. Yan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata a wato mu sani a gurguje saboda ba mu da isasshen lokaci, cewa ya kamata mu zanto masu mutunta juna, masu kimanta juna da kuma tuna alkhairan juna, sannan mu dinga baiwa junanmu uzuri, tare kuma da yin abubuwa ala basiratin, mu zanto masu basira da gane irin zamanin da muke ciki. Jama'a, wajibi ne mu kula da abin da muke ciki da abin da yake gabanmu. Mu kalli yadda aikin mutuwa ke tafiya. Mutuwa tana sure mutane, tana sure malamai, tana sure ɗalibai, tana sure limamai, tana sure mamu, tana sure kowa da shugabanni, ko ma wane ne. Jaririn ma da bai fito ma, mutuwa ta shiga ta zare shi, ya faɗo ba rai. Wani mutuwar ta ɗauke da uwar da ɗan gaba ɗaya sun tafi. Wani kuma a'a, iyayen ne gaba ɗaya ma suka tafi aka bar 'ya'yan. Wani kuma an tafi da 'ya'yan ne an bar iyayen. Ɗan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa al'amarin rayuwar nan dole sai mun kula, mun san abin da muke yi, kuma sannan Allah ta'ala zai mana tambaya akan abin da duk muke yi a wato a cikin rayuwar nan. Duk lafuzza da muka yi, wallahi Allah ta'ala sai ya mana tambaya akan su. Domin me? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani a cikin mu wanda zai wani lafazi face tare da shi akwai wani halartaccen mala'ika wanda yake dawwame a tare da shi na ɗaukan rahoton duk abin da muke. Mu suna cewa a tare da mu akwai kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Lallai suna rubuce, suna sanar da abin da muke aikatawa. Yan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata mu sani, mu dinga kula da irin waɗannan abubuwa na alaƙoƙi da mutunta junanmu da kuma ɗaukan addininmu da daraja. Wannan zai taimaka mana da samun wayewa na zamaninmu kamar da na faɗa a ƙarshen nan. Ba don komai ba nake wannan shimfiɗa, saboda mu dawo cikin hayyacinmu jama'a, mu tuna da ƙalubalen da ke fuskantar mu, da yadda kafiran duniya suka samu a gaba, da yadda ainihin wato aka taso haikan a ko'ina sai an cutar da musulunci. Mu dubi irin yaƙi na tunani da ake mana, wanda a wasu ƙasashe za a haɗa su da a wato matsalar talauci da rashin tsaro da karyewar tattalin arziki da sauran al'amura daban-daban. Wasu kuma a fesa musu wasu irin cututtuka. Mu sani ko mu a ƙasar nan mun yi yayin cututtuka iri-iri wanda abin ya nuna ma kamar ba wanda zai rayu, amma ƙarshe ga munan alhamdulillah, wanda suke rayuwa ga munan muna rayuwa, ana ci gaba da ayyukan addini. Kada wa'annan wahalhalun duk su tafi a banza, mu zanto masu ainihin wato rashin kan gado daga rashin gane inda muka sa a gaba. Ba don komai ba nake wannan shimfiɗa, sai don saboda irin abubuwa na ɓacin rai da ke faruwa a cikin rayuwarmu na musulmi, musamman a yau. Duk mutumin da ke hawa social media, ko baka hau ba, wani zai hau maka, zai baka labarin abin da ke faruwa, kuma zaka ji ba daɗi, musamman musamman na yadda al'amuran mu musulmi yake babu sirri, babu sirri tsakani da Allah, ba mu da sirri, kuma wannan ba daidai ba ne. Mu duba yadda muhimmancin sirri yake jama'a. Ɗauki sota Yusuf. Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ta isa kuma da Alƙur'ani yake bashi labarin Annabi Yusuf da abin da ya faru da shi da 'yan wansa. Duba abin da ya faru lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya gane ainihin wato da 'yan uwansa suka shiga Misra, yana ganin su sai gane su, amma sai me Allah ta sai ce wa sarraha Yusuf walam yubdi halahu, sai ɓoye wannan sanin, sai ya ki bayyana musu. Menene amfanin ɓoyewan? Saboda mai tarko baya daga kara.
Saboda mai ɗaga kara, in dai ɗaga kara, to tarkon nashi ba zai kama komai ba. Saboda Annabi Yusuf yana da manufa na me? Na ainihin wato na san ya gano ɗan uwansa, ya kuma gama tattara hankalin 'yan uwansa gaba ɗaya, sannan a yi mai gaba ɗaya. Allah ta'ala sai ya nuna mushi, ya tarbiyyance shi, ya ɗora shi akan fitara na kiyaye sirri. Ku duba lokacin da su kansu 'yan uwan shi da aka ce su je su yi fatauci, su siyo kayan abinci, kuma daga nan su ƙara sa ido, su ƙara dubawa ko za su ga Yusuf. Kaga a wannan lokacin Annabi Yakubu alaihi salatu wasalam bai yanke tsammani ba akan cewa za a iya ganin Yusuf ko da bayan shekara nawa ne. A wannan lokaci dan ya sirranta su, ya ɓoye 'ya'yansa domin kada a ga plan ɗin shi, sai ya ce su rarrabu. Yawa, sai ki cewa za su shiga Misra, to su shiga ne, kada su shiga garin Misra min babin wahida. Sai ki cewa su shiga me? Min abwabin mutafarriqa, su shiga ta kofofi daban-daban. Me dalili? Saboda a ɓadda sawu, a ɓadda bami, kada a gane su, a yi sirranta. Operation ne za a yi shi cikin sirri. Ina fatan mun gane. Saboda haka su tafi suna duddubawa. Sannan wasu malamai suka ce bugu da ƙari, domin saboda suna da kyawun fuska, suna da kyawun halitta, kada idanun mutane yayi yawa a kansu, sai a koma kuma ana wani tunani daban, a fara tunanin wa'annan daga ina suke, mala'iku ne wa'annan kome, har ma su kasa yin aikinsu. Duk dai a cikin fa'idar sirranta su da rarraba su. Wannan sai ya sanya sakamakon operation ɗin da aka yi cikin sirri, sai suka ci nasara a ƙarshe. Me nasarar? Shine bayan sun isa ga inda Annabi Yusuf yake, ya gansu, abin da ya faru ya faru, ya ɓoye musu, sannan har ya musu hikimar da ya musu a kamar da Allah ta'ala ya masa ilhama, sannan har ya zo, har suka kuma zuwa da ɗan uwansa Binyamin. Ƙarshe har abin da ya faru ya faru, har kuma suka ɗebo iyayensu gaba ɗaya. Sannan sai bayyana kansa, ya ce to ni ne Yusuf, wannan shine ɗan uwana. Ina fatan mun gane. Ya kuma nuna iyayensa, ya ce to ya ku iyayena, wannan shine fassarar mafarkin nan nawa wanda aka ba mu shi tun a farkon sura. Ya ce don haka lalle ni na ga taurari guda 11 suna mun sujada, kuma da rana da wata. Ashe rana da watan babarsa ne da mahaifinsa. Sannan 11 nan kuma taurarin nan ‘yan uwansa ne, dama shi ne cikon na 12. Wannan shine fassarar wannan mafarkin nashi. Me nake nufi? Kuma ƙarshe ya ci nasara, kuma har ƙarshe ya nuna godiyarsa ga Allah ta'ala. Ina fatan mun gane. Ya nuna godiyarsa ga Allah ta'ala, ya kuma nemi gafara, ya yau ƴan uwansa afuwa, har ma isa kan musu da alkhairi. To abinda nake so mu ɗauka a nan shine a gurguje, shine mu gane cewa wato akwai abubuwa wanda suke na cikin gida ne wanda ba a bayyana su. Akwai abubuwan da suke na waje don a kirayi mutane a kuma jaddada musu yadda al'amarin addini yake. A kowane addini ko a kowace ƙungiya ko a kowane guri, ba za ka rasa mutane da saɓani ba. Mun gane ko? Allah ta'ala da kansa yake gama cewa da ya so da ya yi mu al'umma gaba ɗaya. Mun gane ko? Da haka da ya yi mu kawai al'umma ce guda ɗaya wanda babu saɓani tsakanin, amma ina, Allah ta'ala ce a haka ya so ya gan mu, ya kuma yi masu ra'ayoyi daban-daban, kuma sannan masu saɓani, kuma akan haka ma aka halicce mu. Ƴan uwa, yana daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa shi saɓani ko rashin fahimta, ba dan kana da rashin fahimta da ƙungiya kaza ko wasu al'umma kaza za ka zanto wannan sai zama sanadiyya ko da aka zo kai taɓa ɓatu kana bayani, musamman a social media. Jama'a, rashin sirrin ya kai rashin sirri ta yadda muka saba wa karantarwar addini da kuma tarihin annabawa kamar da muka fara ishara, ta yadda muka saba wa hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al-mashhur, wanda gashi na a cikin Sahihu Jami'u Saghir, hadisi ne ingantacce, Sheikh Muhammad Nasir Albani ya inganta shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha sirran wa yuhibbu sirra. Shi kanshi Allah a sirri yake, kuma yana son duk abin da yake sirri. Saboda haka yana da kyau mu musulmi mu sani ba komai ba ne za mu dinga ɗauko shi muna covering ɗin shi a wayan mu muna nunawa a social media. Ba komai ba ne za mu dinga ɗauka, domin mu sani cewa a social media ɗin nan akwai kafirai. Mun gane ko? Akwai wanda suke wanda ba sa sallah, masu bin aƙidoji daban-daban na kafirci, suna kallo, ba su da fahimta irin tamu, ba su sanya aka yi ba. To don suna ganin ƙila mu ne matsalarsu, to bari su yi amfani da wani rauninmu, mun gane ko, da aka samu a tsakanin wasu wawayen cikinmu, Na ce wawayen cikinmu wanda suke ƙoƙarin bayyana sirri, suna kuma ƙoƙarin ɓata musulunci ta hanyar ɗabi'arsu. Saboda shi wanda ba musulmi ba, shi a ganinsa komai muka yi shine musulunci. Ba sa iya bambance tsakanin abin da ke cikin littafin mu da kuma abin da mu muke aikatawa. Da haka mu ne wakilan littafin. Duk abin da muka yi, ko shirme wasu mu suka yi, sai su ce, "To kun ga musulmi ko? Kun ga irin musuluncin ko?" Kamar yadda na ga wani rudadden fasto wai yake ɗauko maganganu, ina cewa gashi nan addininku ya koyar da kashe mutane, addininku gashi nan ya koyar da kidnapping, addininku gashi nan irin su Bello Turji ya haifar da su, irin su yan Boko Haram, irin su yan kaza, irin su yan kaza. Kaji wulakantacce, wulakantaccen fasto, ɗan giya mara kan gado, wanda sai ya yi tatil sannan zai zo ya tsaye da kyamara yana maganganun banza. To yanzu misali, ɗan ɗauki ɗan gajeren misali, yanzu misali ka zo ka ce annabinmu shi ya zo ya karantar da wa'annan abubuwan, kana cin mutuncinmu, kana cin mutuncin addininmu. Kaga wannan zagi ne wannan. Mu ba za ka taɓa ji so ɗaya musulmi ya zagi Annabi Isa ba, kuma wani a fakaice annabinmu kake zagi. A irin wannan halin kuma ku duba abin da ya faru shekaran jiya waccan, wani Kacalla wane ne na Zamfara da rundunarsa gaba ɗaya suka saki mutum fiye da wajen mutum 50, ya kuma ajiye makamansa, ya ce ya tuba daga wannan aikin da sata da sauransu da yake. Ya ce duka wannan, ya ce alfarman Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yanzu shi ya zama zakiru. Ya ce saboda ya ji wa'azi, ya ji faɗakarwa, ba a yaƙe shi ba, ba a yi komai ba, yanzu ya aje makamai ya tuba, da shi da 'yan rundunar shi gaba ɗaya. To kaga inda wannan ruɗaɗɗen faston mai adalci ne, to kaga da sai ya ɗauko wannan kuma sai ce, "To jama'a, mun gano ashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ma wai alfarmashi ma yana sa a daina kisa ba, wai shi ya koyar da kisa ba." Ina fata mun gane darajar shi, personality ɗinsa yana sanya wani a dokar daji ba a yaƙe shi ba, a komai ba, ba a bashi komai ba, ya sako mutane kuma free of charge. Ya ce sun yanka ma wasu kuɗin fansa miliyan 10, miliyan 15, miliyan kaza, amma ya ce yanzu duk sun yafe, duk sun fasa saboda alfarman Manzan Allah, dan girman Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun gano cewa Annabi ya hana. To me yasa ba in dai su masu adalci ne ba su ɗauko wannan ba, su yanko nan gurin su tallata musulunci a nan? A'a, in suka yi haka sun yi tallan musulunci. Su abin da suke so shine su bata wasu, shine zai sa su a gane su na kirki ne. Ba a haka, ba a haka. Yasa ko yawon bushara kake yi, ka je kai ta yada bushara ka, kai ta bayanin naka tsarin, wasu ma su je su yi nasu, mai rabo sai ya ɗauka, ko baka ba ne? Wannan shine abin da ke faruwa. Irin wayannan fastoci muna kiran su masu tsoron Allah, su fi mai da hankali akan su dinga ɗauko wasu matsaloli suna tattauna su. Misali, su dinga ɗaukar, na sha faɗa, yawan zinace zinace da ake, su dinga ɗauko ayoyin zina a Bible ɗinsu suna yin wa'azi da shi, su dinga yin bayani akan wasu abubuwa wanda suka shafi ci gaban addininsu, kamar yadda mu za mu dinga tattaunawa. Kun ga yanzu ga azumi na tahowa, karatun azumi za ku ga an juya ana yi. In aikin haji, bayan azumi kuma sai aikin haji, ko sallah ce ta zo za a yi bayanin idi, ya ake fita idi, ya ake kaza. Mu al'amarin addinin mu shaida mu, ya za a fahimci addinin mu. Ku ba ku da tsari, ba ku da ajanda. To wannan ina ɗaya daga cikin kiran da nake wa shi wannan ruɗaɗɗen fasto wanda bai da kan gado, wanda muke fatan Allah shirye shi. Sannan ina daga cikin abin da nake ƙara jan hankali yan uwa, irin waɗannan mutane wanda suke bibiyar musulunci, to wallahi in muka je muna ɗora komai a cikin social media, ba san menene musulunci ba, ba san meye saɓanin mu ba, ba san menene kaza, sai su ɗauka shi ma aikin addini ne, sai sun ga ɗauka suna kuma ɓata musulunci da shi. To wannan ina ɗaya daga cikin illa ta farko da muke janyo wa addinin musulunci, bayan addinin musulunci bai goyi bayan irin wannan abun ba, shine yaɗa abubuwan da bai kamata a yaɗa su ba. Wannan ba daidai ba ne jama'a, ba daidai ba ne. Sannan ina daga cikin abin da nake son in ƙara nuna na illar rashin kiyaye wannan sirri. Tunda ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kanshi Allah a sirri yake, yana son duk abin da ke sirri. Akwai abubuwan da ko a wurin aikin gwamnati ko a tsarin aikin gwamnati, wallahi akwai abubuwan da ko ana meeting ne sai a ce off the record.
Sai a ce ɗauki alƙalami, sakatare ba zai rubuta wannan ba. In kuma da kyamara ne, sai a kashe kyamara, cewa wannan abun ba a so ya fita. To mu musulmi yanzu ba haka ba ne. Yanzu ku dubi makircin da aka shiryo mana, ana so a raba hankalin musulmi, a shigo da wasu abubuwa. Yanzu ana bin rikicin addini, wanda addinin Kiristanci ba za ka ji wannan ba. Kuma musamman mu a musuluncin kuma, ainihin wato a Ahlus Sunna kuma, ai akwai 'yan Tijjani, akwai 'yan Kadiriya, ba za ka ji ana yayata irin waɗannan abubuwan tsakaninsu ba. Su wani ai akwai saɓani mai kauri ma tsakaninsu, amma me ba za ka ji wannan abin na bayyana ba. Amma yanzu an taso Ahlus Sunna, an zo da rikicin Quran Festival, yanzu ya koma convention. An zo da rikicin Jami'ar Rahama da ke Kano, tsakanin masallacin Sahaba da Jami'ar Rahama, ko kuma abu ɗaya ne, amma ana magana rikici tsakanin Malam bin Usman da kuma 'yan kwamitin masallaci. Kowa na faɗan nashi. Yanzu kawai duk social media an kafa kyamara kawai na ake. Dan girman Allah, yanzu mene amfanin wannan? Ka dawo Zaria, wata matar marigayi Malam Auwal Albani da kuma babban ɗansa wanda ita ta haifa, an zo an fito ana tona asirin gidan malam. A wasu sun cuci marayu, a wasu ba su kula da su ba, a wasu ba su yi kaza ba. Ita kuma ta zo tana karyata yaro, shi kuma yaro ya faɗi ainihin abin da ke faruwa kaza. Menene hikiman ma ba da labarin? Wani fa'ida za a samu? Me yasa musulmi mu ba mu da kan gado ne, musamman kuma na Najeriya, musamman kuma a ce Ahlus Sunna? Kada mu manta irin wannan abin ba haka ta faru shekarar da marigayi a Sheikh a Gira Argungu ya rasu, shi ma aka yi haka. Malamai a fito, wannan ya fito ya magana, wannan ya fito ya magana, wannan ya fito ya magana. Sa abin a media kuskure ne. Me dalilin da ya sa da can ba a samu irin waɗannan matsalolin ba sai da zuwan social media nan? 'Yan social media me yasa ba su da kan gado, ba su da tsoron Allah ne? Ba san menene ya kamata a ɗora, me bai kamata a ɗora ba. Yanzu in an ɗora wannan rikicin gidan Malam Albani, an ɗora rikicin a masallacin Sahaba, an ɗora rikicin Quran Festival, menene to ribas? Sai a ƙare da mene? In ba ɗora ba ko me aka rasa? Yanzu kawai shi kenan a taɓata mutane lokaci, a karya man tattalin arziki, mai ta sayan data muna ɗorawa kawai, muna sauƙi abubuwan, muna ta kallo, muna ganin a wane ya mai da martani, wane ya ce kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Ni wannan janibin shi na kalla, wanda in ka tsaya in ka kalli abin da kyau sai ga cewa menene amfanin shi ga al'ummar musulmi. Kuma a cikin masu yada wannan abin, bayan 'yan jaridan farko, su ne 'yan social media mu da ke cikinmu. Kana sakin shi ka ɗora a page ɗinka ko a link ɗinka, shikenan. Daga wannan lokacin kuma akwai magabtanmu, akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan bidiyoyi, ga sunan kala-kala, ga kuma da ba musulmi ba ma gaba ɗaya. Dama suna jira ne a samu wannan matsalar. Kana ɗorawa kawai su fa sai su liking, su sharing, su downloading, a canza mai title, wani ma ya tweeting, wani ya kaza, wani ya ƙara wasu bayanan ma, kuma ya nuna hujja gashi kuma mu ne muka saki abu. Menene amfani shi? Yanzu tsakani da Allah, yanzu mu musulmi abin da za mu koma yi kenan. Wannan shine abin da kuke tunanin in muka ci gaba da yi Allah zai ba mu lada? Bayyana sirrin gidajen malamai, Allah ya rufa musu asiri, sun yi mutuwar shahada, amma mu zo mu dinga wulaƙanta malamanmu, mu dinga wulaƙanta iyalansu, mu dinga ɗauko labarin da Allah ya suturta shi, sai mu dinga fitowa social media muna bayyanawa. Ni akan wannan kadamin nake jan hankali, hatta irin wannan gidajen rediyo masu zaman kansu nan, ba daidai ba ne abin da suke yi. Mutane suna ganin kamar wai kwato talaka haƙƙi ne, ko kuma za a ji muryar talaka. Yanzu ƙarshe Yanzu bayyana sirri fa da kuke ganin shi, duk abin da Allah ta sirranta shi to akwai manufa. Addinin Musulunci ya koyar da muhimmancin kiyaye sirri kawai saboda maslaha, saboda maslaha. Abinda dan kiyaye sirri fa aka ce ko matar ka fa kai ka gani da wani, gara ka sallame ta salin an da kai da ita. Ita ta san me ka gani, kai ka san me ka gani. Kar ma ka gaya wa kowa don ka kiyaye mata mutuncinta ko ta tuba nan gaba. In ta tuba shi kenan kuma. Amma kai ba za ka iya zama da mazinaciya ba. Shi kenan. A ce me dalili, ka ce kawai wallahi ni dai Allah dai ya kawo, kawai dai mukaddari ne, Allah ya kawo kuma dai ƙarshen wannan aure. Ayi ayi dan butaliya, ka ce kawai iya magana kenan. Masu fassara su ta yi, an sami hannu ne, an mai makar ne, abokan takara ne suka abin nan, dama an ce aje a zauna magani. Oho, kai ka san me dalili, ba wani makaru, kai ka san wannan. Duk da ana yin makarin, amma wannan dai ba shi ba ne. In ma makarin ne, ita ta kanta. Wannan ina daga cikin abin da ke faruwa. Don haka kenan jama'a, ba daidai ba ne wallahi abin da muke yi. Wannan ita ce gaba ta farko na musan muhimmancin sirri da kiyaye sirri a cikin addinin Musulunci. Sannan mu sani, mu zanto masu kuma kiyaye mutuncin malamanmu. Malamanmu suna da rai, ba su da rai, suna da mutunci. Ba mu taɓa ji ba wani Kirista wanda ba musulmi ba ya zo ya kafe kyamara yana bayani akan sirrin wani pastor ko bishop. Duk da tsakaninsu su ma akwai scandals iri-iri, munana ma, marasa daɗin ji. Wasu 'yan kudu suna yi, amma an ka bibiya za ka samu su daman yawanci ma ba su ma damu da addinin ba sosai, addinin tsafi suka fi. Kuma yanzu shigowan masu aƙidar ba Allah ɗin nan, sai ya zama kawai kowa ma duka suke yi, su daki Kirista, su daki musulmi, duk wani kowa ma kawai su ta shirmansu. Wannan ina ɗaya daga cikin abin da yake faruwa, jama'a. So aka wajibi ne mu san mutuncin malamanmu. Kuma akan haka ne nake so in ɗan ja hankali. Ban so in yi magana akai ba, amma dai kawai ni kawai nasiha zan yi na musan mutuncin malamanmu, musamman mu kalli irin abin da ke faruwa, dambarwa da ke faruwa tsakanin malamai na ƙungiyar Izala na Jos da kuma na Kaduna. Aka zo aka kawo maganan wannan taron Qur'an da ake magana za a yi, wanda in ka kalli abin, ni ba hukunta su zan yi ba, duka iyayena ne kuma malamaina ne kuma shugabanni na ne, kowannen su na yadda shugaba ne. Saboda ni wa'annan malamai gaba ɗayansu ni na san su ne tun Izala na ɗaya. Da haka ni ba ruwana da wani rabota, wani Kaduna, wani waye, amma na san dai ba mala'iku ba ne su, ba annaba ba ne, kuma za su yi kuskure. Yawwa, dan ni Malam Sani Hajingir da sauran malaman yan Jingir din da sauran yan Jos, tun Izala farko ni na san su ne tun a dunkule a ɗaya. Ni na san su ne a haka. Da haka ni ban san wani Izala Kaduna, Izala wannan ba, sai daga baya da aka zo aka yi wannan abubuwa. Da haka ni har yanzu kowa ina kallon shi da kimarsa. Yawa, ban da wani gefe. Duk inda wani i daidai zan ɗauka, duk inda wani i kuskure kuma zan ajiye masa kuskurensa, don ba annabi ba ne shi. Amma wannan kuma bai sa in zo in kafa kyamara in ci mutuncin wani a cikinsu ba. Za su yi kuskure. Yawa, ba zan bisa akan kuskurensu ba, amma kuma ba zan ci mutuncinsu ba. Idan na da wata nasiha da zan musu, zan nemi namban wayarsu, ko in takanas ta Kano in je in nemi ganin su. Ba su da wahalan gani inda ka bi tsarin ganin su, za ka zauna da su kuma kai magana su, ba wata matsala. Zan iya musu nasiha ni da su. Idan ba zan iya ba, abin yi min nisa, sai musu addu'a Allah shirye su. Saboda me? Saboda idan iyaye ko iyayenka ne guda biyu, na gaya muku na ɗauke su a matsayin iyayena ne. So ni ban san wata ƙungiya ba ni ba Izala ba, ni ban taɓa yin wani abu ba. Ni na buɗe ido ne kawai a cikin Izala. Yawa, na buɗe ido ne ni a cikin Izala. Saboda haka kenan ashe iyayena ne. To idan iyaye ko iyayenka ne, baba da baba suna faɗa, kar ka kuskura ka goyi bayan wani gefe, ka koma gefe ne ka yi musu addu'a kawai Allah daidaita su, dan suna tare tun kan ka zo, dan su ne dalilin zuwan ka duniya. Wa'annan malamai su ne dalilin fahimtar mu sunna.
Walau salafiya kake bi ko wani waye ko kaza ko ma me kake yi, su ne dai shawuyan farko. Da haka sai ka yi musu addu'a, yawa, sannan ka nemi ko Allah ya daidaita su. Wannan shine. Sannan abu na biyu, kawai shawarar da ni kawai zan iya ba ƙungiyarmu ta Izala shine kawai, don girman Allah, shugabanni, ku tsoron Allah, ku guji yin abun kunya da zai janyo wa musulunci zuban mutuncinsa. Yanzu social media ta yi shiru da Kiristoci da 'yan Shi'a da 'yan waye da 'yan waye, yanzu kawai sun kafa kyamara, ku suke kallo, martanin ku suke bibiya, suna kuma yi mana raddi. In mun je da awa ƙauyuka, suna mana gori, suna biyo mu shafukanmu, suna kafe hotunanmu da hotunanku, suna mana cin mutunci akan abin da kuke, wanda shi gundarin wannan abin kuskuren ku ne. Don girman Allah, shugabanninmu, ku janye daga irin wayannan abubuwa. Kuma abu na biyu, muna jan hankalin ku iyayenmu, shugabanninmu, akan ku yi hankali da 'yan siyasa. Kada 'yan siyasa su yi amfani da ku su wulaƙanta ku bayan Allah ya girmama ku da Qur'ani, ya girmama ku da sunna. Kun sha wahala, wasu ku sun je ƙasashe daban-daban a ƙasa, sun je sun yi karatu. A cikin malaman namu akwai wanda sun tattaka da kafarsu sun je har Sudan, sun je sun yi karatu a ƙasa. Wasu sun tafi ƙasashe daban-daban sun yi karatuka. Kun dawo ana da awar sunnan nan. Don girman Allah, ku girma wannan wahalar da kwai. Kar ku zo ku yi tsalle ɗaya ku faɗa rijiya, ku yi dubu ba ku fito ba. Kuna da kima, kuna da mutunci a wajenmu. Akwai abin da kuskure ne ma a bayyana shi a media. Shi kanshi taron Qur'an nan, me ne kawo shi media? Tunda an san suwa ake so a gayyata, a yi gayyatan cikin sirri mana. Ai malaman suna yi, alarmomin suna yi, sukan haɗu su yi musafa. Ko mu a nan garin ana yin musafa na ƙarshen wata, kuma sun ana haɗuwa da yan ɗariƙa da yan izalan duka. Akan yi kaza, akan yi kaza. Mu ba hukunta muke a'a sunna ne ko ba sunna ba. Wannan inda fagen, inda an zo da shi a matsayin fage ne ana neman fatawa ko ya za a yi, to shine sai a ta ijtihadi. Kuma ni ba wannan nake so ba. A'a, ni abin da nake so in kalla shine yadda abin ya zama trending issue, kuma abu ne da ya shafi matsala ta addinin mu, kuma sai mu ki zama mu tattauna shi a majalisin ilimi, a fita social media. Wannan malami ya aika da shagube, su ma nan su ma su mai da shagube, a mai da martani. Ni na ba da shawara ku iyayenmu, don girman Allah ku daina wannan. Ina ba uwar ƙungiyarmu ta Izala mai albarka shawara da ai wannan abubuwan, wallahi gara ku mai da hankali. Akwai aiki a ƙauye, akwai aiki a ƙauye. Kuna kallo a ƙauye za ka samu, ku tambayi alƙalan ƙauye, ai mun sha bayani. Ana shari'a, ku ga mutum miji da mata ba san shika-shikan musulunci ba, ba san sunnonin Allah ba, san kaza ba, san kaza ba. Wani a tambaye shi shika-shikan imani bai sani ba, adadin rako'in sallah wallahi bai sani ba. Wani baya sallah sai ran Juma'a. Rana ita yau kun gani mun shiga wasu ƙauyuka, alhamdulillah, amma kana zuwa gashi gida ne nan, ga gidan musulmi nan, ga gidan Kirista. Wani kuma ba ma kiristanci yake, shi ma guje ne gaba ɗaya, shi bai dama da komai ba, baya komai, har bai yanke shawara ba. Kuma ana zaune, su kuma musulmin sun je sun shiga faira yan komai Allah, matasansu musamman ba wakilin suna ko ƙwaya ɗaya. To ga mun ta ina zaka shiga? Mu kanmu da muka shiga mun zama kamar wasu dodanni a wurinsu. Shin mu je ne ko kan mu je? Kun ga da'awa bi kenan. Ka kira wanda baya musuluncin, kuma ga wanda ke da'awar musulunci amma bai ma san inda aka dosa ba. Ƙauyuka ne surƙuƙi malam, kuma ana buƙatar kuɗi, ana buƙatar komai. Kuɗaɗen da za a ba irin waɗannan mutane da za a je a yi wannan abu, don Allah a ɗan raba rabi. Yawa ƙungiyoyin da'awa kuma ina roƙo don girman Allah, ƙungiyar Izala, wayannan mahaddata sama da mutum 30,000, da Allah mu ko rabin su, tunda muna da wayannan mutane a Najeriya, da Allah ko rabin su, da Allah a ba su ayyuka na shiga ƙauyuka a garin su. Zuwa shekara mai zuwa kowa ya zo da rahoton ya riƙe ƙauye kaza, ya haddatar da mutum kaza, ko kuma a'a mutane kaza sun sauke Qur'ani. Qur'an nan da ya haddace kila ma ya rubuta, to ya zo da rahoto a ba kowa aiki. Ba kawai a zo a karanta lokaci ɗaya a tashi ba. Ina ba da shawara da Allah a sa wannan ciki. Ina ba uwar ƙungiya shawara, Da kuma su stakeholders na shirya wannan Quranic a conference din, tunda yanzu an ce convention ne ko conference, kun ga kenan ya zama za a ƙara juna ilimi kenan akan Qur'ani. To ina ba da shawara, don Allah, ka abin wannan ranar a gayyato manyan malaman tajwidi nan na duniya